Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan, kuma kamar yadda kuke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkanmu da
To, wannan haka yake, masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu, inda muke tare da wato bakonmu wanda ke ba bako ba dukkanin shirye-shiryenmu daga sashen Turanci zuwa sashen Hausa, wato Ali M Ali, wanda yake shine shugaban wato gamayyar wato editoci na Najeriya gabaki da ake kira, wato ake ce musu Guild Editors. Ranka daɗe, barka da zuwa.
Barka da Abdul Fatah. Umma ta, barka da wannan lokaci, ya ruwa?
To wallahi ruwa fa alhamdulillah.
Lema, gaskiya lema ta sauka.
Lema ta sauka.
Allah ya ba mu albarkaci.
To alhamdulillah, ranka daɗe, bari mu dubi jaridun da suka fito a sanyin safiyar yau Litinin daban-daban, jaridu wanda kusan sun rawaito labari kala ɗaya. Labarin wanda yake a wato kusan akwai jimami, akwai tausayi, akwai wato Allah wadare, akwai tunani, akwai nazari, akwai wato ma kai tunanin cewa wai shin ma kana rayuwa da wace irin gwamnati kake rayuwa, wace irin gwamnati da ke take mulkanka, su waye ne shugabanni, su waye suke lura da wannan alhakin waɗannan lamura ɗin. Idan muka ga matsalar ta wato harkan tsaro ta ta'azzara a Najeriya tun ba yau ba, tun abun ana ganin sa ɗan kaɗan ɗan kaɗan ɗan kaɗan abun ya ringa girma, wanda ake ganin cewar idan wannan gwamnati ta zo ta, sai a ga cewar ana tsammanin wata gwamnati ta zo ta za ta mai da hankali, za a samu fiye da yadda ake tsammani. Abun mamaki, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun ba yau ba yake bada umarnin a kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan. To yana bada umarnin nan, amma hayo kwalliya ba taɓa biyan kuɗin sabulu dangane da wannan umarni nashi ba. Baya biyo baya bayan nan an samu hatsaniya bayan fasa wato shi wannan a gidan yari na nan birnin tarayya Abuja, garin da ya fi ko ina tsaro, ya fi inda yake da shugaban ƙasa da ministoci da dai duk wani mai faɗa a ji a ƙasar nan yake na, amma su 'yan bindiga suka yi kutse suka shigo, wanda wasu masu sharhi akan al'amuran da kullum suna ganin cewa wannan kutsen da 'yan bindigan nan suka yi abu ne wanda ake ganin ba a son a gazawar gwamnati, shine ake ganin cewa an bar su zo su ɗebi mutanen su salun alun su tafi. Amma kuma abun hakan sai ya nuna cewa ya saba da kuma tunanin abin da ya faru a jiya, wani bidiyon da suka sake inda aka hango suna ta jiggan waɗannan fasinjoji da suka ɗebe su daga hanya Abuja zuwa Kaduna a jirgin ƙasa. Yau kusan tun daga ranar 24 ga watan Maris aka ɗebe su, har yau ba labarin su, sai dai ɗaiɗaiku da suke ake kuɓutar da su, ake karɓo su da kuɗin fansa. Yau kuma gashi nan wanda har gwamnatin tarayya ita ma ta mai da martani, tana magana cewa mutane 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu dangane da wannan farfaganda ce kawai, wanda ba kuma abin da 'yan Najeriya suke son ji daga wajen gwamnati ba. Ya kake kallon wannan al'amari duk da magudan kuɗin da ake kashewa a harkan tsaro, kuma abin yaƙi ci yaƙi karewa?
To sai abin da za mu ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da za mu ce kenan.
Subhanallah.
Sai kawai dai mu ta addu'a, su Allah ya kuɓutar da su.
Amin.
Mu kuma Allah ya kare mu, kada Allah ya jarrabe mu da irin wannan tashin hankalin, irin wannan bala'i.
irin wannan jarrabawa,
Don abin da muka gani a jiya bala'i ne, ba ƙaramin bala'i ba, duk da cewa mun saba ganin haka. Don abin kusan ya zama mana jiki, sai dai da yake Allah yakan ɗora mana mantuwa, sai ya kasance ita mantuwa ma ta zama rahama a gare mu. In ba don hakan ba, da hanyar nan ba za ta biyu ba. Ba ma hanyar da za ta biyu, musamman arewa maso yamma, inda rashin tsaro ya daɗa ta'azzara 'yan shekarun nan bayan ƙoƙarin da aka yi, hubbasar da aka yi wajen daƙile 'yan tada ƙayar bayan wanda aka fi sani da Boko Haram a arewa maso yamma.
Arewa maso gabas.
Arewa maso gabas kai zan ce. To kuma sai ake ganin burbushin su ne suka fantsama suka taho arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya da kuma sauran sassan ƙasar nan. To amma abin da ya faru wannan nunin na farko, a gaskiyar magana, wato da a wannan zaure kwanakin baya can da su 'yan ta'addan nan suka yi wato zagon ƙasa har suka tsaye da jirgin.
A harinsu na farko ko
a harinsu na farko, na biyu, wanda ya kai ga inda muka zo yanzu, har suka wato jikkata wannan jirgin, suka kwashi ganimar yaƙi, don yaƙi suka je suka kwashi ganimar yaƙi, suka samu bayi kuma suka tafi da su.
Bayan nan ake fansar su, iyalan suke zuwa su yi fansar su, su karɓe su ɗan gungi-gungi haka, rukuni-rukuni. To amma abu na ƙarshe na wannan, zaka ga sun canja salo. Mafi akasari ba 'yan ƙungiyar masu fafutukar kafa daular Islama ne musamman wanda ake zargin su suka yi wannan abu, wanda kuma suka amsa su suka yi na ISWAP. Ba haka yawanci suke wannan ɗinsu ba. Ba kasafai za ka tarar sun, ina so a gane su 'yan ISWAP bambancinsu da 'yan Boko Haram. 'Yan Boko Haram su ne masu yanka, misali don su tsorata mutane, sai aka ga an yanka mutum yankan rago a gabanka.
a gabanka kana Suna da
Kuma dan ma wannan din wani nuni, sai a soma ta ƙiya inda za a gana ma azaba, a tsorata mutane, kuma sannan a saki bidiyo din. To wannan dole ya tsorata mutane, za ka ga babu imani a lamarin gaba ɗaya. To su 'yan ISWAP kuma, duk inda 'yan ISWAP suke, su ba kasafai, in ka kula, 'yan ISWAP sun fi zama wato, ina kalmar zan ce, sun fi wato Suna da sauƙi, amma sauƙinsu shine saboda su dabarunsu ba wai kawai ƙarfin tuwo za su nuna ba da rashin imani ba.
Suna da dai sauƙi akan
Na farko za su an yanzu an ce akwai 'yan Ansaru, 'yan ISWAP ɗin da suke wa'yansu gunguna, suna shiga ƙauyuka da makamansu, suna zaune lami lafiya da mutane. Waɗannan wuraren ma har taimaka mutane al'umma suke garin suke su zo ka gansu suna baku karatu, suna muku irin yadda suka fahimci nasu Tafiyar.
tafiyar.
To amma wannan salo na duka na zanin wanda suka kama, salo ne inda zaka ce kamar yadda nake gaya masu yan ISWAP zuwa suke su tarar in akwai 'yan ta'adda ko kuma ɓata gari, sai su shiga cikin su, sai su narke da kare, sai su murƙushe su, kuma sai su ci ganima.
Sai su karɓi ragamar.
Sai su karɓi ragama. Haka ne duk wanda yake nazarin yadda taɓarɓarewar tsaro kuma da tarihin ISWAP zai kan haka suke. Sai su zo a wannan karan Yauwa, za su zo in suka tara akwai daman wato 'yan gungin barayi ne ko 'yan fashin jeji, to za su shiga cikin ku, sun fi ku ƙarfin bindigogi, saboda su suna da alaƙa ta kud da kud da ISIS.
yaƙin sunkuru. Ƙungiyar ta'addanci na duniya.
Na duniya. Sun san kuma inda suke samun makamansu, kuma suna da salon dabarun yaƙi, ba wai da ka suke abinsu ba. To abin da ke faruwa wannan karan, in ka kula, salon wanda muka sani 'yan fashin jeji ne suke zane mutanen da suka kama an ƙi biyan kuɗin fansa. Sun sha yi haka a arewa maso yamma, kaga suna zame su, ba sa kisa irin kisan nan na 'yan Boko Haram, su yanka mutum yankan rago. Ba kasafai su suke yi ba, bandits ba kasafai suke yi ba, sai dai za a yi harbi watakila a rashin sa'a, kamar yadda bandits din suka yi je a Jibiya, suka yi awon gaba da wayansu, suka kashe direban motar da zai taho da fasinjoji. Wannan za ka iya cewa watakila wayansu ne musu yi bajinta ne suka harbe. Ana cewa ma direban wannan motar da take ta gwamnati ce, ƙoƙarin guduwa yi suka harbe shi. To amma ba kasafai za ka tarar da bandit sun ɗauko sun yanka mutum ta wannan ba, sai dai su ka sha na kura. To abin da nake so in nuna a nan cewa ISWAP a cikinsu, a ɓarɓashin akwai bandits a cikinsu. Bandit 'yan fashin jeji kenan, wanda har yanzu in ka kula ba su gama narkewa ba. Su bandits ko 'yan fashin jeji, saɓanin 'yan ISWAP, su wayannan fafutuka suke su kafa daular Islama, su wannan kuma don riba suke yi. Su 'yan fashin jeji ba ruwansu da wata daula ko wata kafa wata ƙasa ta wani addini zalla kamar addinin Musulunci da suke yayan tasu fahimtar. Su 'yan fashin jeji kasuwanci ne tsagwaransa, kamar yadda 'yan IPOB suke yi. 'Yan IPOB ba a Biafra suke yi ba. 'Yan IPOB, kamar yadda gwamnan Anambra ya faɗa kwanan nan cewa kasuwanci ne ƙarara suke yin sa, saboda za su kama mutum ga kuɗin fansa. Shi da kansa gwamnan Anambra ya wannan magana, kowa ya san maganar da ya kwana. To ina kai ka wato abubuwan da yake faruwa kafin mu zo gaɓar umarnin da shi shugaba yake bayarwa, wanda ya zama mana ta zo mu jita.
Na lalle fa wannan ta zama
Tatsuniya, tatsuniya, mutanen kallon da suke na tatsuniya yake. To sai ya kasance an zo gabar da aka zo, to abu biyu ni na fahimta daga abin da ya faru a jiya. Na farko, yan ISWAP ko kuma yan wayannan da suka yi, na farko dai daman dalilan da yasa suka yi kwashi ganimar yaƙi bayan sun ci nasara kassara dogo da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna, wannan titin dogon, suka kwashi ganimar yaƙi, su ne waɗannan. Wannan in ka ji kalamun su a bidiyo, fasinjojin kalamun suka cewa za su sai da su a matsayin bayi. To a yanzu cinikin ka zo ka fanshi dan uwanka ne. To me ya har kai su ga haka? Na farko, ɗaya daga cikin mutanen da yake kamar tsakiya yake ta faman
Tukur Mamu.
Tukur Mamu. Lokacin da aka yi shiga gidan yari na Kuje, ya nuni da cewa su ne suka je suka fitar da yan uwansu. Daman dalilan da yasa suka kama wannan jirgi, suka kwashi fasinjoji, suka kwashi ganimar yaƙi, saboda suna so a sako musu wayansu kwamandojinsu. To gwamnati ta tsaya tana ta jan kafa akan lamarin. Wata dabara ne, wani salon yaƙi ne, Allahu ya alamu. Mu dai abin da muka gani shine cewa gwamnati bata biya musu bukatunsu ba. Da suka gaji sai suka kai wajen farmaki. Wannan ya nuna masu cewa suna da ƙarfi fa yadda baka zato, saboda a duk ƙasar nan gaba ɗaya babu gidan yaron da ya kai na Kuje tsaro, babu shi. Babu. Suka zo suka ci karansu babu baka, suka yi gaba, suka kwashi 'yan uwansa. Kaga nan gwamnati ta rasa wato ikon damar da take da shi ta yi don ta saki.
tattaunawa da su
Saboda haka me ya rage yanzu kuma? Bandits ɗin da suke cikinsu suna buƙatar kuɗi. Saboda haka ta za su samu kuɗi? Na farko da an saken musu wannan ɗin, to da lokacin gwamnati za ta iya fansar wa'annan nan. To yanzu sun ta ƙarfin tuwo sun karɓo, sun karɓo kayansu, sun fito da 'yan uwansu da ƙarfin tuwo. Saboda haka da lokacin da suka kai jirgin ƙasan nan farmaki, lokacin nuna wa gwamnati yatsa suke, ki kiyaye ni, zan yi abin da ganawa. To yanzu abin da suke, sun miƙe kafa, sun lakuta
Sun lakuta hancin gwamnati.
Kuma sun kai marima.
Har
kuma yawa. To a jiyan kuma in ka kula, in ka saurari bidiyon nan, suna nuni da shi shugaban gwamnatin cewa kai ma fa in ka nan gaba za ka kaskanta ka kaman haka.
Kwarai da gaske.
Sun yi nuni cewa shi ma gwamnan Kaduna za su yi masa haka.
Na to ranka da kafin mu zo mu dama mun ajiye wannan labari na musamman ne batun yunkurin da ake na sace shi shugaban kasa Muhammadu Buhari tare da Malam Nasiru Rufai. Amma idan ka duba a cikin bayanan da suke na batun cewar a wannan abin da ya kawo wannan hatsaniya din shine cewar yan uwa ne daga cikin waɗancan mutanen za su kai kuɗin fansa ne, su kuma suka haɗu da sojoji a cikin wannan jeji din, sojojin suka hana su kai wannan kuɗin fansa din. Shin daidai ne gwamnati ta hana kai wannan kuɗi din, ko kuma dama sanarwar da aka yi cewar an soke batun maganan kuɗin fansa, sannan kuma tunda dai ga 'yan wasu kuma har sun yadda ana iya ba da kuɗi a je a karɓi mutane, menene hikimar yin haka din?
To ni a yadda nake ganin abun, gaskiyar magana ba hikima a hana ku. Kun kasa, na farko kun kasa ba da tsaro yadda ya kamata, kun kasa kwato mutanen nan yadda su wayancan suka kwato 'yansu 'yan uwa, ka fahimta? Sannan 'yan uwansu kuma suna ƙoƙarin su kuɓutar da su, sun tattaro taronsa da sisinsu a wannan marar da ake ciki. Allah kada ka jarrabe mu da wannan abu.
Amin.
Allah ka sauke musu.
Amin ya Allah.
Sannan wannan ni a nawa tunanin a matsayina na mutum ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ko kaɗan. A nan rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Kuɗin nan dai ba na gwamnati ba ne.
Kuɗinsu ne.
Kuɗinsu ne. Kuma a bayan nan an sha yin haka, ita kanta gwamnatin tana ba da kuɗin fansa, sai dai ba za ta faɗa ba ne. Ai an yi mun gani.
Bincike ma ya nuna.
Yawa, lokacin da aka kwashi ɗalibai a Katsina, ai kuɗi aka bayar, sai daga baya ta zo cewa kuɗin da wanda aka ba kuɗin ma shi ma ya kwashi nasa rabon. Aka yi ta cece kuce.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan a nan na farko sun daɗa kawo barazana ga rayukan 'yan ƙasa.
Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Ita gwamnati, maƙasudin zuwan gwamnati, yadda tsarin mulkin ƙasar nan ya kundin tsaye shine kare rayuka da dukiyoyi.
Kare rayuka da dukiyoyinsu.
Sai ga ita gwamnatin ta gaza kuɓutar da su. Na farko kenan, su 'yan ta'adda sun kuɓutar da mutanensu. Kaga a nan waye ma gwamnatin ne tukuna?
Lalle an rasa kam.
Ko sannan na biyu, kamar yadda kafofin yaɗa labarai suka ruwaito yau, musamman wata jarida da na ga ta yi magana cewa ai abin da ta'azzara su ya sa suka fusata da su, riba biyu suka samu kenan ta sauro ya cije ka, ka kai duka ya tashi, ka bi jiki daga ya ce riba biyu. Na farko sun kuɓutar da mutanensu, na biyu suna kuma neman kuɗi, saboda kamar nan gama akwai a cikinsu akwai 'yan fashin jeji wanda suka zo daman sun tarar da su a nan, sai suka shige su suka narke.
Shikenan suka zama abu ɗaya.
Suka zama abu ɗaya. Yanzu ko waɗanda suka aka kuɓutar daga gidan yari na Kuje, a cikinsu akwai kasurgumin ɗan garkuwa da mutanen nan, Wadume.
Ƙwarai da gaske. Wadume.
Har yanzu ba a samu labarinsa ba. Wadume, kai ka san yanzu shi shiga cikinsu zai yi.
Kwarai da gaske.
Ya samu mafita.
Ya samu abokan tafiya.
Ya samu abokan tafiya.
Kuma za su ba shi mafaka.
Za su ba shi mafaka. Kuma daman ya san yadda daman, kuma shi ya san sirrin, akwai mutanen jami'an gwamnati da yake amfani da su.
Kwarai da gaske.
Sojoji an yi nuni da wannan. Ai ba wani abu ba ne, ba sharri ba ne muke faɗa wannan abu. Abin yana mana takaici. Akwai takaici matuƙa. To an dawo, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, da sai su lallaba faɗan da ya fi ƙarfinka Sai ka mai da shi wasa.
Kamar da shi wasa.
Ko ba a gwada ba yanzu, balle an gwada, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan kenan. To kuma gaba ta biyu da kai maganan nan, wanda ban sani ba, shine shin yaya umarnin shugaba Buhari suke akan jami'ansa na tsaro?
To baya kafin amsa wannan din, ina ganin saboda lokaci bari mu haɗa tambayar a lokaci guda sai ka amsa mana shi gaba ɗaya. Baya ga batun maganan umarni da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake bayarwa na batun maganan, sau da dama yakan ba da umarni ɗin wasu su yi kunnen uwar shegu, wasu su yi biris da shi. Mun taɓa ganin lokacin da ya tura shugaban 'yan sanda cewar ya koma jihar Benue a lokacin da ake faruwa, kuma ya zauna a birnin tarayya Abuja, kuma ba abin da ya faru. Mun ga lokacin da ya ce shugabannin hafsoshin tsaro akan cewa su koma jihar Maiduguri, mun ga ba abin da ya faru, sun zauna a Abuja sun ci gaba da rayuwarsu kuma ba abin da ya faru dangane da waɗannan ababe ɗin. Sannan mu duba ikirarin da 'yan bindigan suke na cewar yanzu tun da abin ya kai makura, wanda ka faro shi maganar cewar yanzu gwamnati ya nuna cewar 'yan bindiga sun fi ƙarfin gwamnati. Me yasa? Tunda su 'yan bindiga suna da ƙarfin da za su zo su tunkari gwamnati su ƙwace 'yan uwansu su dawo, wanda kuma gwamnatin na an ƙwace mutane ta gagara karɓo ko mutum ɗaya. Yau ba a taɓa jin cewar da sunan gwamnati a hukumance ta je ta kuɓutar da mutane irin gungun da ake wannan aje a buɗe wuta a yi ba ta kashi aje a wannan ɗinsu ba. Sai dai ka je wai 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 kuma a ce maka an kashe, sai a gagara nuna maka gawakin wanda aka kashe ɗin, sai dai ka ji wai a tatsuniya. To idan ka ɗauki wannan da kuma ikirarin da suke cewa yanzu saura shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma gwamna Nasiru El Rufai, waɗannan mutane biyu ɗin su ma yanzu su ne babban abin da suka sa a gaba, kuma sai sun sace su, kuma sai sun dawo, sai sun shigo da su cikin wannan jeji ɗin su kaskantar da su. Yanzu a ce ƙasa irin Najeriya, ƙasa wanda take da gwamnati wata farar hula, a ce ƙasa irin wannan, a ce yau za a samu wani ɗan bindiga ya zo ya ikirari. Yanzu inda wani ƙasa ne da aka ci gaba, a within 24 hours, awa 24, ba a iya magance wannan matsala ba.
To akwai na farko dai, wato in ka ga yadda mutane suke faɗa, ko da yake ban tabbatar da cewa shi shugaba marigayi Abacha ya yi wannan magana ba. Ya ce duk inda ka ga aka samu babu, ana dai danganta maganar gare shi. Dalili ko saboda an san Shugaba ne da bai yadda da ka ɗaga gwamnati yatsa ba, balle kuma kada ku ci hancin gwamnati.
yadda yake da zafi. Kuma baya ɗaukan wani.
Lokacin yana shugaban ƙasa mun san tsaron da ke akwai a ƙasar nan, kuma mun san matakan da aka ɗauka. To gaskiyar magana, bari mu fara da wadda tafi damuna, kuma na tabbata ta damu 'yan ƙasa da yawa. Maganan nan da suka yi cewa sai sun ƙasƙantar da shugabannin ƙasar nan daga matakin gwamna zuwa shugaban ƙasa. Shin wannan kurari kuri ne suke ko tuna za su iya aiwata?
Kamar yadda gwamnatin tarayya ta kira ta cewa a yi watsi da wannan abu, barazana ce.
Ita gwamnatin tarayya a yanzu a gabar da muke, mafi akasari mutane sun fi yarda da 'yan ta'addan akan gwamnati. Gaske magana kenan.
Saboda ita gwamnati mai ci yanzu ta nuna gazawarta ba ɗaya ba ba biyu ba, musamman shi jagoran tafiyar wanda ake ganin wuta wuta, har kirari ake masa, wuta wuta baba, waƙoƙin da ake na tsima shi. Saboda ana ganin tsohon soja ne, kuma lokacin da yana matashi ya yi haka ɗin an gani a nan ƙasar, yana General Officer Commanding GOC a Jos, wa'insu marasa tunani suka shigo ƙasar, jandam zaka Chadi. Shugaba Shagari, Allah ya ji kanshi, Allah kai haske kabarinsa.
Amin.
Ya nemi shugaba Buhari yana GOC, aka bashi umarni. Da aka bashi umarnin ya fatattake su ma, aka bashi umarni aka ce ya isa, aka ce a sai da ya mai da su ƙasar su Chadin da ya fatattake su. Yana GOC, yana matashi, bai wuce shekaru 40 ba a lokacin da ya wannan abu, shekaru 40 ko 39 haka. To me mutum wanda kuma yaƙin basasa, muna ganin duk wani dabarun salon yadda za a yaƙi wato masu yi wa ƙasa barazana, a matsayin na tsohon soja zai iya wannan. Ai ɗaya daga dalilan da aka zaɓe shi kenan. To in kai kula haka, sai an ka wayi gari yanzu wai shi mafaraucin ne ake farauta.
Tofa.
Kuma mai farautar mafaraucin nan ya nuna fa zai iya. Dalili, wayannan dalilan guda biyu ko uku. Kaga wannan farmakin da aka kai aka fitar da
gidan yarin
a nan na Kuje, to wannan ya nuna cewa mutanen suna so za su iya shigowa garin Abuja, ko ba wai su je babbar fada ba, ba lalle ba su tsaya fada, amma za su iya yin wa tawagar shugaban ƙasa
kwanton ɓauna.
Kwanton ɓauna. Saboda me? Sun nuna za su iya yin hakan saboda sun yi wa tawagarsa wadda za ta fara share fage na kan gaba da za ta je Daura, har aka kashe wani, suka yi musu kwanton ɓauna. Kuma suna da muggan makamai, makaman nasu mugaye, mutane ba sa so su sani sun kakkaɓo jirgin yaƙin ƙasar nan. Mutane ba sa ba a so a faɗi wannan abin ne saboda ana tsoron me zai je ya biyo baya. To amma gaskiya magana shine cewa mu ba ma shugaba Buhari muke kallo ba, ƙasar muke kallo. Shugaba Buhari in Allah ya bashi lokaci nan da 'yan watanni zai bar mulki. To amma mutane da dama sun masa kyakkyawan zato cewa zai maganin, tunda na farko ya imanin mai gaskiya ne. Ai abin da yake addaba ƙasar cin hanci da rashawa da rashin gaskiya. To in aka samu shugaba mai haka, ai kaga duk waɗannan abubuwan. To sai aka samu kuma akasin haka. Duk da cewa har yanzu ina ittifaki shugaba Buhari mutum ne mai gaskiya, sai dai akwai lusaranci tattare da jagorancinsa, akwai ko in kula. Wannan kalma ce mai tsauri, na san na faɗa, amma ina so in nuna ma takaicin da irinmu muke yi da kuma duk masoya Janar Muhammadu Buhari. To kaga dalili na farko da na gaya ma cewa ikirarin da suke kuri ba barazana suke ba, za su iya yin haka da saboda sun yi aka mun gani a Kuje, kuma sun kai farmaki. Sannan uwa uba, tun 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 lokacin Jonathan akwai barikin sojan Giwa da ke Maiduguri, yana da tsaro, amma yadda suka yi Kuje fata-fata, barikin soja suka je suka fatattaki sojojin da makamansu, suka kuma kuɓutar da 'yan uwansu da kuma wa'yansu ma da suke a zaune a wajen. Wannan 'yan Boko Haram ne, ba 'yan ISIS ba, ba 'yan ISWAP ba. To in kai la'akari da duk waɗannan zaka ce eh, mutanen sun ga dama, baka san su wa ina suke, ya aka yi aka ce sun yi 300 suka shiga Kuje a lokaci guda suka yi. Abu na ƙarshe kuma shine shi shugaba Buhari ala kulli halin furucin da yake in akwai bambancin furuci da aiwatarwa. Kana shugaba yau, kaman kai ne a matsayinka na magidanci, ka ce yau a gidanka ka ba da doka, kowa ya wuce bayan sallar isha bai dawo gida ba a 'ya'yanka, to ko dai ya kwana a waje ko kuma ka san yadda za a yi da shi. Sai ka je kai kwanciyar ka bayan isha, ka rufe gidan, kana tsammanin wani zai rufe ma gidan. To a ɗauka ma ka ɗauki mataki ka rufe gidan, to baka san mahaifiyarsu ba za ta zo ta buɗe musu zauren. Kuma an yi ɗaya biyu ba kai take biya ba, sai dai ka dinga ganin kai ka kwanta ka san wannan ɗin da asuba sai ka zo za ka tafi sallah masallacin da sallah, ka zo ka tarar ba ko yara ko suna nan ko kuma ba sa nan.
Ba za ka tambaya ba shin ya aka yi wani ya dawo gida, da wani lokacin ya dawo gida. To in kai magidanci ne ma ba za ka kwanta baccin ba. Ka rufe gidanka, ka ce ka kowa ya dawo bayan sallar isha. Isha tana yi, ka dan ba da dan lokaci na dawowa. Baka zo ka tsaya ka yi sarkin gida ba. Ai shugabanci na gida ko na ƙasa ko na al'umma, balle na al'umma, ba ƙaramin aiki ba ne. Mun gani da kan annabawa zuwa sahabbai zuwa tabi'ai, Da irin salon da suka yi, da irin kuma waliyan Allah.
Ƙwarai da gaske. Da irin salon da suka yi.
Mun ga yanayin shugabanci. Kai kan ma ka ɗauki ma wai waɗannan dogon tarihi, ka duba yaya shugabanni na 'yan wannan zamani, ya Mandela yayi Na kurkusa na baya baya, ya Aminu Kano yayi.
Wani dogon tarihi. Kurkusa kurkusa. Gaskiya ne.
Ya suka Yawa.
Tarihi bai manta da su ba.
To kuma sannan sai kai ka dinga kana Allah wadarai. Ai abu hawa uku ne ka a musulunci: abinda zaka iya gyara da hannunka ka gyara, wanda zaka iya furuci ka yi, wanda kuma mafi yawanci shine ka kyamaci abin. To shugaba Buhari shine wuka shine nama. Ka zo ka nuna gazawa mutanen cewa ina masu tara bayanan sirri sun gaza lokacin da je kuje. Me kai?
Baka ɗauki mataki a kansu ba.
Wa ka kora? Wa ka kora? Wa ka Me aka canza?
Aka canza?
Wani salo aka yi? Ba mu ga kowannan ba ko ɗaya. Kuma ba a wannan Kano Ba a ce komai ba.
Rahoton da aka miƙa ba a ce an ce wani abu.
Ji kake shiru kamar an shuka toka. To yaya mutane ba za su danganta shi da gazawarka ba? Tun da ana jin cewa da ƙiyayya ce ta sa mutane suke sukar lamirin abin, amma abin nan ya zo. Sannan ka ɗauka abu wani kuma da yake barazanar rashin tsaro da ta shafi kowa, duk da cewa ana danganta shi da yadda yanayin duniya yake, taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar nan a ƙarƙashin shugabancin jam'iyyar APC, wanda shi shugaba Buhari shi ne jagoranta. Ko mutane sun yadda, duk ƙaunar da kake wa shugaba Buhari, akwai abin da in ka duba za ka ce gazawar shugabanci ce. Saboda a lokacin mutumin nan shi kaɗai ne shugaban Najeriya da ya zo ya tarar da man fetur yana ƙasa da naira 100, a lokaci guda ya mai da shi 140. Mutane suka yi ce sun yadda saboda sun imani mai gaskiya ne da tunanin talakawa ne a ganinsa. Sai ko aka wayi gari kuma a gindinsa ɗin akwai laifuffuka da dama da mutane suka yi na keta.
Saboda sakacinsa.
Bai ɗauki ma sai da mutane suka yi ca. Ɗaya daga ciki shine Babachir Lawal. Bai so ya kore shi ba. In aka gaya masa lokacin da aka danga mutumin da ake ganin mai gaskiya ne. Ina gaya ma Nelson Mandela, baka misali, Nelson Mandela, wani abu na rashin mutunci iyalinsa suka yi, yana kargame, yana fitowa suka rabu. Ya ce ba zai yiwu ba da wannan abin dinki na rashin gaskiya mu zauna tare, ba zai yiwu ba, muka rabu. To ina kuma mutumin da ka aka bashi amanar ƙasa, ya ci amanar ƙasar nan, kai kuma kana ikirarin cewa Eh, ka zauna da shi, ba zai yiwu ba.
Kana son ka zauna da shi.
In ka kula ana sai mafi akasari zaka ji su ma magana da yawun gwamnati sukan dangana maganganun da kai in ka ji shi ma sai ka ce wa'annan a ma ƙasar suke, saboda mu abin da muke gani yawa Kuma sai su ce yan adawa, ko mu nan masu fashin baki da yan jaridu gani ake yan adawa ne ko kana da wata manufa, balle kuma mutanen da suka taimaka masu suka hau kan mulki.
Daban abin da suke faɗa daban.
Mu mun ce mu ƙoƙarin da aka yi don a kawo mulkin da zai inganta rayuwar 'yan Najeriya, amma mafi akasari da aka yi yaƙin neman zaɓen gwamnatin nan, kamar mutanen da su, kamar akwai wani limamin jami'ar Katolika, Reverend Father Mbaka, da ya wata magana kwanakin baya can shekarar da ta shuɗe, sai aka zo ana goranta masa cewa ai dalilin da yasa ake sukar gwamnati, shi ya faɗi ya fahimta sa ta gaskiya, kamar yanzu yadda muke magana rashin tsaron nan ya sai aka ce a ai ya nemi kwangila ne.
Bai samu ba.
To lalacewa ta kai ko mu nan masu fashin bakin za a ne sai a goranta mana muna da wata manufa. A matsayina kamar da kake na da shugaban ƙungiyar tace labarai Guild of Editors, ba yadda za a yi ka ga mu 'yan jaridu abin da ke faruwa muke fashin baki, ba kirkiro abin muke yi ba, ko ba gaskiya ba? To umarni da shugaba Buhari yake yi, ya sha furta su, ya sha magana cewa ku ɗauki yaƙin nan ku je ku samu mutanen nan. Amma an kaji kuma daga fadar shugaban ƙasar cewa abin da yasa ba a je an yi lugudan wuta a wajen nan ba saboda ana gudun
Kar a ja farwa fararen hula.
Ka a fara fararen hula. To ashe ai waɗannan, kamar yadda mutane malamai sun yi nuni da wannan cewa ka ba da ma kuɗin fansa a irin wannan abin, ka ƙara wa shi
harkan ta'addancin
ƙarfi.
Saboda haka kawai mutanen su a ɗauka sun yi shahada. Abin da za a yi dole ba yadda za ka yi ka yi ihu ruwa bai taɓa ba. Ba wai ina kira ga wata 4 ya kamata a ƙasar da take da ɗimbin ƙarfin arziki a lokaci wani lokaci da take da ƙasa, wayannan fa ba su da ƙasa fa, A jeji suke.
Ba su da ƙasa.
A ce kuna da sojoji sama, ƙasa da na ruwa da 'yan sanda, a ce har yanzu kun kasa samun dabarar da za ku yi maganin wannan.
Magance wannan Ga shegen kuɗaɗe da ake kashewa.
Ai da Ga kuɗaɗe na fitar hankali da ake kashewa. To kaga a wannan za a ce gazawa ce ta shugabanci karara.
Ranka
Kuma wannan tatsuniya ce da shi shugaba Buhari, ina tsammanin daman da kawai in ya an ya zaci abu ya kara zaci a je a yi Allah wadarai.
Shikenan kawai Allah wa dare za a tsaya. To wannan haka yake, masu kallon mu, gashi dai tattauna da take kasancewa yanzu kan lokaci yadda za mu je wata rabin lokaci, Allah shi don muka da shirin sai ɗara daga Fatima gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar wanda ya danganci sharhin da aka yi da kuma labaran da muka karanta. Dan dakace mu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Shi dan jami'a ne.
To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka karanto muku kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban. Kusa a yau kan ma Litinin kusan jaridun sun rawaito ne abu ɗaya, inda kuka ji bakon namu ya barje gumi ya yi mana sharhi akan wasu labarai. Kun ji labaran da suke cewa 'yan bindiga suna barazanar sace shugaban kasa Muhammadu Buhari tare da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai, da kuma yadda muka kawo muku labarin yadda 'yan bindigan da suka yi garkuwa da waɗanda suka sace daga Abuja zuwa Kaduna a jirgin ƙasa suka yi ta jibgar su kamar kayan wanki da dai makamantansu. To yanzu kam lokaci ya ga dai lambar waya na aka kwa talabijin ɗin kuna shiga cikin shirin kai tsaye. Fatima, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa.
Ina gajiya, Usman ne daga Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa, menene gudunmawarka?
To Malam Abdul Fatah, Hajiya Fatima, babban bako, barkanku da safiya.
To barkan ka dai.
Da farko dai harka ta Najeriya, ga duk wani mutum da yake da tunani, iya takaici da bacin rai, to gaskiya magana ta gaskiya mun shige shi. Dan yau da safe abin da na tayi da shi, ina sauraron rediyo, an kashe a can, an kama a can, an harbe a can, sai na ce to wai a zuciyata wai kuma da shugabanni a Najeriya? Tambayar da na fara yau kaina kenan yau da safe. Abu na farko da nake so ne magana a kansa, 'yan ta'addan nan sun lakuce a kasa rama so. Ni da a ce zan ba da shawara, da shawarar da zan ba gwamnati, in ma dai ta fito a yi gaba da gaba da 'yan ta'addan nan, tafi ƙarfin gwamnati, gwamnati sun kuya ta ba su haƙuri, da ce to dan Allah dan ba ana ba ku haƙuri, yanzu ne kuke so na maslaha, mu zauna a yi maslaha.
Wannan ita ce mafita ta farko. Na biyu, babban bako yana magana akan cewar shi yana ganin 'yan ISWAP ɗin nan suna da sassauci saɓanin 'yan Boko Haram da 'yan garkuwa. To ni a ta fahimtar, duk mutanen nan da 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP ɗin nan da 'yan garkuwa da mutane, duk 'yan ta'adda ne. Babu wani mai sassauci a cikinsu, illa ta yaya suka sami yanayin. So mutanen nan kamata ta a yanke musu hukunci iri ɗaya, a yaƙe su. In ko ba a yi haka ba, wallahi tun ana ganin abin nan wasa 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 wasa, ina mai tabbatar wa da mutane, to magana ta gaskiya za a zo a shiga halin da kuma babu mafita illa kawai kwaci kansa. Da farko, magana ta gaskiya, Buharin nan, mu a namu tunanin muna ganin cewar idan Buhari ya karɓi mulkin Najeriya, maganar tsaro ta kau. Domin a matsayinsa na janar na soja, kullum na faɗi na ƙara faɗi, wallahi ba za mu yi Buhari uzuri akan tsaro a Najeriya ba. Wallahi ba za mu yi masa uzuri ba. Za mu yi masa uzuri akan wutar lantarki, za mu yi masa uzuri akan ilimi, za mu yi masa uzuri akan titi, za mu yi masa uzuri akan dukkan, za mu yi masa uzuri, amma akan tsaro wallahi tallahi ba za mu yi Buhari uzuri ba. Domin muna da yaƙinin soja ne shi, idan za a tafi bakin daga da shi zai tafi, zai wuce bi jagoranci. Amma yau ta kai idan an yi abu, Buhari sai ya ce wai yayi tir da abin da aka yi. So kamar babban bako ya sake magana kan addu'a, cewar lamarin nan sai addu'a. Magana ta gaskiya, a matsayin mu na musulmi mun yarda da addu'a.
Amma tare da fatan za a takaita.
Ina da ikon da zai yi addu'a abokan gaba su mutu gabaki ɗaya. Sahabbansa suna da ikon da za su yi addu'a sa abokan gaba su mutu gaba ɗaya, amma duk ta gagara sai da suka fita filin yaki. So magana ta gaskiya, addu'a ba za ta wadatar da al'ummar Najeriya ba, sai an fita an kwaci kai. So da wannan nake mana fatan alkhairi, Allah ya tashe ku lafiya, Allah kuma ya sa ku koma gidajen ku lafiya. Ne muku fatan alkhairi.
To ina jin abin da Malam Usman bai gane ba, abin da bako yake magana a watan magana tsakanin ita bambancin Boko Haram da ita ISWAP, ma'ana wajen gudanar da ayyukansu, bai ce dukansu ba, dukansu ma'ana ba 'yan ta'adda ba ne. To muna godiya, Malam Usman. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To barka ka dai, da muke tare kuma daga ina, mutanen Bauchi?
Kana tare da Alhaji Abubakar Dan Hausa a Niger State, Kontagora.
To mutanen Kontagora, barka dai.
Abdul Fattah da Fatima da babban bako Malam Ali Yama Ali, yana muku barka da warhaka.
To muna godiya.
To abin da Abdul Fattah, kamar dai da mu yi magana, abin ya riga ya zama a cikin mu, dole masu yi. Amma maganan gaskiya, idan ka cire masu mulki a Najeriya, to wallahi to ban san wanda za ka auna bai ta hawan jini ba a yanzu. Yanzu a nan kusa da inda nake, abin da nake ga muka, Abdul Fattah, yanzu a cikin yanzu misali, yanzu gwamnatin tarayya ma a ji maganar cewa da gada ƙara hawan mashin ma, tun nan yanzu sai ta gane kanta abin da ta yi bai yi daidai ba. Yanzu a ƙasa suka zo yau sun ɗibi mutum ya kai 50 a garin Mangwaro.
Yanzu haka magana
da yanzu haka maganan gada nake da kai, wallahi mota sun harbi mutum ɗaya a hannu ya kare. Sannan a gonaki haka suka watsu babu mashin a ƙasa. To shi yanzu tun da ta ce ba a hawan mashin, je kamar dokar hawan mashin ba ta tabbata ba. To shin shi zuwa yawo ƙasa ya za a yi? Za a bari ne? Ka ga wata magana, shi maganar tsaro ga gwamnatin Najeriya tana yi haɗi ne kamar da ake ta shafa labarin shuni, shi ne take gaya mutane. Don idan da gaskiya take faɗi kamar bakinta cewa ta ce a yi kaza, ai ba wanda zai ci mai hankalin da zai daɗa cewa ta ce a yi kaza ba a yi ba, wai a share wata ɗaya, biyu, uku ma wani matakin da ka canza a matsayin kamar na shugaba. To waɗanda 'yan ta'adda kirarin da suke yi ta kai wajen yanzu 'yan Najeriya, wallahi wallahi, kamar yadda suke cewa suna son ganin sanatoci gabansu da El Rufa'i da shugaban ƙasar Najeriya, za a kai wajen wa idan rana ta ɓaci aka kama su, wallahi 'yan Najeriya ba za su ji ciwo ba. Tun da ba su ji ciwon abin da ake ma wanda duk bai ji ciwon abin da ke faruwa da kai ba, wallahi ba ta faruwa da shi ka jajanta mashi magana domin Allah. Saboda haka tura ta kai bango, wanga abu da ake idan za su taimaka mana, wanga abu bai ƙarfin su ba. A fata ana ma yawo da hankalin mutane ne da ake cewa wai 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 yan ta'adda sun fi jami'an tsaro bindigogi. To yanzu a bayani ta ina ake shigo da su? An auna bindigogin da suka bace a Najeriya duka su ne suke amfani da su. To ta yaya za a ce bindigogin su daban suke da na wasu? To in daban suke da na wasu, dalilin da yasa har suka samu dama kenan suna amfani da jirgi ana takaita mu, ana yi mana cin mutunci kenan saboda sai karin gwamnati. Domin muna kira gare su don Allah don Annabi su yi haƙuri su agaje mu, don muna cikin wani halin haula'i.
To muna godiya.
To Allah ya tashi ku lafiya.
Alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Hayatu Abdullahi daga Abuja.
To, Abuja wani ɓangare?
Hello?
Na ce Abuja daga ina, ta wani ɓangare? To ga shi marasa kiran nashi ma mutanen birnin tarayya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ki dai.
Yau barka.
To, Sakina daga Adamawa, barkan ki dai.
Yau barka. Ina Magana kan shanin tsaron ƙasar nan.
To, sannu.
Gwamnatin ƙasar nan fa ta farkasa ne ga baki ɗaya fa da shanin tsaron. In ba haka ba kan har wasu ɗan wasu tsirarun mutane suna bai kirari za su iya ɗaukar shugaban ƙasa. Idan Allah, wannan abun kunya ne a ƙasarmu Najeriya. A ce wai har wasu suna da wani baki za su iya cewa su ɗauki wani babba a ƙasar nan kuma a zuba ido a ce ana ganin su. Gara yanzu da suka wataƙila da yanzu za su fara taɓo su nan, ina ga za mu samu zaman lafiya. Domin za su fitar da kuɗi a sai makamai in shi ne babu, in kuma sun ɓoye makamai in ne ba sa son su ba da aiki yanzu kan saboda sun za a ɗauki shugaban ƙasa, za ka ga za a siya a shani tsaron kwanan nan. Ina ga za a yi gida mai ido.
Na'am, to Sakina, muna godiya.
Allah ya fa mana sauƙi ya ba mu zaman lafiya.
To amin ya Allah. To a faɗaɗa, barka da shigowa.
Hello, Abdul Fattah Hassan, barka da safiya.
To, barkan ka dai.
Kai da abokin aiki ka da babban bako, barkanku da wannan lokaci.
To alhamdulillah, muna godiya.
To, kamar yadda ka faɗa, kai tsaye suna na Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. To, Abdul Fattah Hassan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To.
A ni zan kalli al'amarin tsaro ne. Abdul Fattah Hassan, Najeriya, Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Na'am.
Allah ya kiyaye. In ba wani ikon Allah ba, to ni da kai da bako, to ba mu san inda za mu saka kanmu a Najeriya ba. In ba wani kiyayewa Allah ba, ba mu san inda za mu saka kanmu ba.
Subhanallah.
Saboda taɓarɓarewar abin ya wuce hankali. Al'amarin tsaro a Najeriya ya wuce kai a matsayin ka na da Allah ya ce ka ɗan adam kai tunani da ya kai wuce ba dabba ba, ya wuce tunani, ya kai al'amarin. To kaman me za mu kalli al'amarin, wani irin kallo za mu yi ma al'amarin? A ce ƙasa a Afirka, ƙasa mai ƙarfi na soja, ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki, ƙasa ta fi kowane ƙasa yawan al'umma, ƙasa ta fi kowane ƙasa a Afirka mutane wanda Allah ya musu baiwa na iya mulki, wai a ce a Najeriya yau ita ne abubuwa yake faruwa haka. Menene yake faruwa ne wai a Najeriya? Wai ina manyan arewa ne? Ina wa'inda suka ci moriyan ƙasan ne? Ina suke ne wai suka shuru? Ƙasan na neman ta durƙushe. Me yake faruwa ne wai? Ya za mu yi ne? Me za su gaya ma Allah shugabanninmu gobe kiyama? Abdul Fattah Hassan, a ce yau a Najeriya ɗan adam ake mai dukan shinkafa, shinkafan da za ka je ka yanke a gona ka tara masu bugawa ka ba su sanduna suna dukan shinkafa, yana a zangariya yana fitar da shinkafa. Wai yau ɗan adam ne ake ma haka? Wai a ce a ƙasan kuma akwai gwamnati? Wani irin gwamnati ne wannan? Wata irin gwamnati ne wannan? Me yake faruwa ne wai? Shugabannin Najeriya, me muka yi musu? Musamman Janar Buhari, me muka yi mashi? Zaben da muka yi mashi ne ya zama laifi? Kyakkyawan zaton da muka yi masa ne ya zama laifi? Wallahi kullum ina faɗi, Abdul Fattah Hassan, da yau za a samu sa'a a ɗauki matan shugaban ƙasa, ko 'yan ta'addan su samu sa'a su ɗauki matan gwamna ko ɗan gwamna ko ɗan shugaban ƙasa, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wani sauran dajin da zai zauna lafiya a Najeriya. Wallahi sai ka gane cewa ashe aiki ba zai zauna a wani shi ba. Sai ka gane ashe shugaban sojojin sama ba zai zauna a wani shi ba. Sai ka gane ashe shugaban kasojin ƙasa, kowa sai ya shiga daji. Wallahi.
AC, su hau jirgi a kuɗinmu, su hau manyan motoci a kuɗinmu, suna zaune a Abuja da alfarmanmu. Ba wanda ya gaji abin da ba gado suka yi ba, alfarman ƙuri'anmu ne yasa suke zaune duk inda suke. Kuma yau sakai da za su yi mana har a ce a Najeriya wai majalisa ke doka, wai duk wanda aka saci ɗan uwan shi wai doka ne wai ya biya kuɗin fansa. To me za a yanzu? Kai yanzu Abdul Fatah Hassan, kana da uwa, kana da mata, kana da 'ya'ya, kana da ya, kana da ƙanni. Yanzu dan girman Allah a ce mahaifiyanka ne ake masa wannan, ko ɗanka da ka haifa, ko mahaifinka, ko wani aminu ka, ya za ka ji? Wai a ce in ka ba da kuɗin fansa wai ma za a yi maka hukunci ne. An gagara a tsare maka rayuwar naka, an sace ka, wai kuma a ce wai kana ji kana gani wai in ka karɓo ma wai doka ma aka yi an ka karɓo. Wata irin gwamnati ne wannan? Wani irin gwamnati ne wannan? Mutanen ko sun yi za su koma ga Allah? Talauci ne mana yawa, kullum muna faɗi, yunwa ya mana yawa, jahilci ya mana yawa. Kayan yau gashi muna gida sama da wata 5 an kasa a mai da mu makaranta. Ko ni ya lalace a Najeriya. To me amfanin gwamnatin yanzu? Wannan gwamnatin da me take son ta kalla al'umma? To ƙalubale 'yan Najeriya ga yi nan yanzu Bola Tinubu zai ɗibiya ne akan yadda Janar Buhari ya ɗi yadda Janar Buhari yake ya tsaya, zai ɗibiya ne ga kowa. Ga lokacin zaɓe nan yayi, kowa ya yi zaɓe irin daidai yadda yake ji. Idan kana jin daɗi ne a wannan gwamnatin, to ka ƙara sabon su. Ko kuma ba ma jin daɗi, to a sauya wannan gwamnatin da ƙarfin Allah. Da fatan za ku tashi lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya da karuwar arziki. Allah ka yaye mana wa'annan masifofi da bala'o'i don soyayyen da kake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Awwal abasa faɗa daga birnin Zaria, ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare kuma daga ina?
Hayatu Abdullahi ne zaki dawo da wani namba.
To Malam Hayatu, ka ɗan rage sauta a talabijin ɗinka.
Ok.
To daga ina kake kiran mu a Abuja?
Daga Maraba Nyanya.
To barka da shigowa, ina gudumawar ka cikin shirin?
To gudumawa na dai shine akan abin da yake faruwa a ƙasar nan.
Na'am.
Mu dai gwamnatin nan mun ga kaman gaskiya ni a ra'ayina inda ni ne kamar ni ne Buhari. Wallahi zan ajiye mulkin nan kawai in nuna cewa 'yan ƙasa ni na gaza.
Shikenan.
Wallahi da ya fi sauƙi. Dan saboda mai mutumin nan mun zaɓe shi muna kamar cewa kaman za a bi mu gida gida ne a raba mana abinci. An waye gari yau gashi nan ba abin da yake tafiya, ko ina ka taba kawai harkoki sun lalace. Eh, ka duba yanzu, ka duba yadda bayan Allah na ake ta zana su, mace ne sama da shekara 30 40 ana ta dukanta, ko duk mai imani ya ga abun nan sai ya yi kuka da hawaye shi. Abba, ai mu mun yi mamaki, ba mu taba tunanin bawan Allah nan abin da yake faruwa a gwamnatin nan haka ba wallahi.
To muna godiya.
Wallahi tallahi.
To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To barka dai, da muke tare kuma daga
Da Allah abin da muke roƙo ga al'umma addu'a, ba wannan kuke kuke ce ba.
Malama, sunan ki kuma daga ina ke kiran mu?
Daga Sokoto. Da abin da Allah addu'a ita ce makarin mumini.
Menene
Wannan shugaba ko a gidan ku yake, in ba wai addu'a ake yi ba, ko wa'annan abubuwa cikin ɗaki ma sai ka duba kai addu'anka, wallahi Allah shi zai kawo sauƙi.
Ƙwarai.
Addu'a ita ce za a bi shugaba da ita. Dan kama in kace ba za ka mai fatan alkhairi ba, to zai salwanta. Shugaba addu'a ita ce abin da za a yi da ita.
To muna godiya.
Idan Allah ya shugabanni da addu'o'i.
To Allah ya sa.
Don Allah, Allah ya kiyaye.
Amin, muna godiya daga jihar Sokoto, birnin Shehu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Ina kiran ku daga nan birnin Kano.
To jihar Kano, tumbin giwa, menene gudumar ka a cikin shirin?
Eh, gaskiya ni na kira ne kawai in yi fatan alkhairi ga masu shirya wannan shirin. Allah ya ƙara ci gaba kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
To amin, muna godiya. Sunan malamin?
Ahmad Muhammad.
To Ahmad Muhammad, muna godiya, Allah ba zumunci.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Usman Bashir Galadima daga nan jihar Katsina.
To, mutanen jihar Katsina, ina gudunmawar ka cikin shirin?
To, ana dai wannan abu ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin abin da yake faruwa a ƙasar nan, abin ya kai ya wuce abin misali.
Na'am.
Amma mu kira za mu yi ga shugabanni, musamman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kan cewa ya sani sakayyar da ya mana, Allah zai tambaye shi duniya da lahira.
Na'am.
Domin talakawa mu muka fito muka zaɓe shi, muka ɓata lokacinmu da ƙarfinmu da resources ɗinmu da komi muka zaɓe shi. Amma yau mutane ba su iya bacci. Yanzu a jiha ta jihar Katsina, a jiya kaɗai an kashe mutane babu adadi. Wasu ba su iya bacci, wasu ba su iya komi. Wannan ita ce sakayya da zai mana na wahala da muka yi mashi. To wallahi su sani, ni ina ganin akwai kamar gwamnoni, ina masu uzuri ta wani lokaci, domin dukkan wannan hukunci yana hannun shi. Shi ne wanda yake da wuƙa da nama, amma kullum duk abin da aka yi sai dai a yi Allah wadai, babu wani mataki da ake ɗauka kan waɗannan abubuwan.
Na'am.
Domin haka mu dai ba abin da za mu sai addu'a.
Na'am, to muna godiya.
Sannan abu na ƙarshe, wallahi ni ina addu'a waɗannan mutane da suke wannan ikirari, Allah ya ba su sa'a wata rana da za su kai farmaki ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin shi kaɗai ne abin da ya rage mana. Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Subhanallah, subhanallah.
Wannan ai shi kaɗai ne, babu irin mutane ba su bacci.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi ta addu'a, ayi ta addu'a.
Allah ya saka mana, wallahi wallahi Allah shi ne ɗaukan mana, shi ne kaɗai da ya damu daga cikin halin da muke
Ayi ta addu'a, ayi ta addu'a, Allah ya kawo mana mafita, ayi ta addu'a.
Allah ne kaɗai zai hidda mu daga halin da muke kuma wallahi Allah ya isa tsakanin mu da su, Allah ne zai mana hukunci
Ayi ta addu'a, Ayi ta addu'a, Allah ba da haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. To, ina ganin za mu Fatima, za mu, ina ganin da mu ɗauki wannan kira na ƙarshe kawai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wannan kira na ƙarshe, da muke tare kuma daga ina?
Daga Gombe ne.
To, sunan malami?
Malam Muhammad.
To, Malam Muhammad, menene gudunmawar ka cikin shirin?
Ya gaskiya, ya ayyuka, ya babban bako?
To, alhamdulillah, menene gudunmawar ka cikin shirin?
Ko bako, muna murna da maganar da yayi, gaskiya mun daɗin maganar sannan.
Tare da fatan za ka rage sauti akwatin talabijin ɗinka. Yawwa.
Gaskiya mun daɗin maganar babban bako na samu.
Na'am, to muna godiya.
Saboda da muna samun irin su suna ba masu fashin baki irin wa'in suna bayyana gaskiya da gaskiya kan al'amarin mulki, da mun samu sauƙi a Najeriya nan. Saboda mun ji daɗin maganganun da muke da yin nan. To sai muna muna kallon kuma jin daɗin bayanin sannan da Allah ya ƙara masa kuzari, kuma Allah ya ƙara masa ƙarfin basira.
To amin, muna godiya, Allah ya zumunci.
Kuma da dukkan sauran mutane da su tare, Allah ya ƙara muku basira.
To amin ya Allah, muna godiya.
Yawwa, na gode.
To masu sauraro, za ku yi mana uzuri, za mu dakata da ɗaukan kiraye-kirayen ku a daidai wannan lokaci wanda za mu bawa da bakonmu dama. Bako dai ka ji kiraye-kirayen da mutane suka yi ta yi, tare da abun ya yanzu kowa abun ya kawo shi wuya, ba yadda za ka yi, ba mafita, ba wata dabara, dole dai kawai a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wani ta'aliki za ka yi a cikin minti 4 da ya rage mana?
To, na farko dai, kullum mukan dubi shugabanni kamar shi shugaba mai ci yanzu, mun masa kyakkyawan zato, kuma an yi raja'a a kansa. To kuma watakila mun tuya ne mun manta da albasa.
Na'am.
Ala kulli halin, addu'a ita za mu yi, Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Amin ya Allah.
To kuma abin da dora nan shine cewa shugabannin nan, abin takaici har ila yau ya ganganta a jam'iyyoyin nan, waɗansu da suke harguwar su shugabancin ƙasar nan, mun san tarihinsu, mun san me suka yi, ko a matsayin mataimakan gwamna, matakin gwamna kai, ko a matakin gwamna, ko a matakin mataimakin shugaban ƙasa manyan, ko kuma a matakin gwamna. Mun san gudunmawar da Kwankwaso yi a matsayinsa na gwamna da minista. Mun san
tsohon sanata.
Mun san
abin da Tinubu ya yi a matsayin
Tinubu ya yi, mun san abin da Atiku ya yi, mun san abin da ya sunan wannan Peter Obi.
Peter Obi.
Su ne dai ake ganin gaggan yan kan gaba.
Akwai dan SDP Adewale Adebayo.
Akwai Adewale, wanda kaga shi bai ma taɓa riƙe ko mukamin kansila ba. Shi sa mutane suke mantawa ma da shi.
Lalle
Duk da cewa na san yana da daidai gwargwado, ya akwai ƙoƙarin da yi na wajen wayansa, amma a siyasance har yanzu daidai yake da sabon shiga, sabon shiga ne, sabon yanka rake. To amma ka duba duk waɗannan mutanen da ambato, shin wa za mu sa a gaba da zai fidda mana da wannan Kitse a wuta.
kitse a wuta?
Dukansu mun san abin da za su iya yi. To abin da ke gaban ƙasar nan da kuma 'yan Najeriya shine har yanzu mutane ana ganin cewa ƙuri'arsu za su yi tasiri. Saboda haka mutane su kiyaye, su zaɓi shugaba wanda suke ganin zai musu aiki, kar su zaɓi Tumun dare, ko kuma wanda zai ba su 'yan dala ɗari, naira 100 ko 2,000 su sayar da 'yancinsu.
tumun dare.
In ba ku samu shugabanni nagartattu ba. Kuma ina ma nuni ne cewa mu mun san ko su waye wanda za su iya ba da kuɗin, mun san abin da suka yi a baya. To wannan kenan. Na biyu kuma, gaskiyar magana, saboda lalacewar ƙasar ta lalace yadda baka zato. Kafin zuwan Buhari ba ƙasar damun ta lalace, shi ma na zaton nan haka. Amma mun yi tunanin kamar yadda marigayi Sheikh Albani Zaria ya faɗa, kamar yake cewa sai APC taku ta zo ta baku mamaki ta kasa muku komai, cewa amma ana zaton cewa zuwan Buhari zai tsaye da barna. To zuwan Buhari ya gaza tsaye da barna. To sai mu mun miƙe, Sai abin da ya ƙaru, sai mu 'yan ƙasa mun miƙe mu tsaye da barna.
Sai ma abin da ya ƙaru.
Saboda so da yawa za ki ga mutum jiya jiya nan ƙashin miya, ummata, jiya jiya nan ƙashin miya, amma yana shiga matakin siyasa aka zaɓe shi sai zama miliyoniya, kuma sai guje mutane. To sai mun fara bibiya ta ina suka samu. Muna ganin yanzu abin da yake nema ya rikito da shugaban ƙasar Birtaniya, rashin shugabanci na gari. Akwai wurare da dama shugabanni in aka yi abin kunya, abin da suke yi na farko su ce sun bar gadon mulkin nan, ko kuma in akwai na gaba da su su kore su.
Sun yi
To nan shugaba Buhari ya gaza duk waɗannan wanda suka yi laifuffuka ma sai a ƙara musu nan ma aka yi cece kuce. Saboda haka abu na ƙarshe da zan ce, duk in ka kula masu duk kowa duk an yi tarayya abu guda.
Na'am, ƙwarai da
An gaza. An gaza, an gaza, kuma an gama su kowa, yanzu saura zamiya.
Na subhanallah, to Allah ka mana
To Allah ka mana sauƙi, addu'ar dai sai mun yi ta.
To kai dai muna godiya sosai. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda namu ya kasance na sharhin jaridu wanda ya zo muku a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV. Kuma duka-duka a nan zamu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nauyin kawo muku, sai bakon namu wato Ali M Ali, shugaban wato a masu tace labarai na ƙasa baki ɗaya. Sunana da Abdul Fattah Hassan, kamar yadda na gaya muku, da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.